Tashar Kundin Shahara.
Gwamnatin Buhari na shirin aro kuɗaɗen 'yan Najeriya da ke ajiye a banki.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Me yake jahilci a ƙasa ta?
Bayan maƙudan basussukan da gwamnati ta karɓa daga ƙasashen waje, an hangi wani sabon asusu da gwamnatin ta ƙirƙira domin aro kuɗi daga hannun 'yan ƙasar ta Najeriya.
Mu zage dantse miyo karatu.
Kai mu je miyo karatu.
Bankin Duniya, Bankin Ci Gaban Afirka da Asusun Lamunin Duniya na bin Najeriya bashin biliyoyin dala, yanzu kuma gwamnati na shirin karɓar bashi daga hannun 'yan Najeriya ba tare da izininsu ba.
Zama dakta sai ka yi karatu.
Je mu nema mu samu komai.
Duk da rashin amincewar masu hannun jari, gwamnatin tarayya na shirin aro kuɗaɗen 'yan Najeriya da ke asusun da aka daɗe ba a waiwaye su ba, da kuma kuɗaɗen masu hannun jarin da aka daɗe ba a bibiya ba.
Ba ka zama farfesa in babu karatu.
Jahili kan ba.
Gwamnatin za ta samu damar yin hakan ne bisa dokar kundin 2020 da shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba wa hannu.
Komi.
Duk wanda ya yi ilimi ya huta, don wata rana yana zama.
Ƙarƙashin sashe na 12 na dokar, an bayyana cewa za a iya aron kuɗaɗen masu hannun jarin daga asusun ajiyarsu wanda suka kai shekaru 6 ba tare da an waiwaya ba.
Goba.
Kwairo na kira.
Mu kori jahilci a ƙasar Hausa.
Gwamnati ta ce duk kuɗaɗen da ba a bibiya ba za a aika su wani asusun lamuni na musamman mai suna Unclaimed Funds Trust Fund, wanda kuma daga nan wannan kuɗi ya koma hannun gwamnati.
Mu bar zaman banza mu yi karatu.
Mi ilimi al'ummar ƙasar Hausa.
Yanzu haka dai gwamnati na shirye-shiryen fara kwamuso waɗannan kuɗaɗe daga cikin irin waɗancan asusun da muka ambata a baya, kamar yadda shafin This Day ya rawaito.
Mi ilimi jama'ar Arewa, kowa tashi.
Dokar kwamusan kuɗaɗen dai cewa ta yi za a tura waɗannan kuɗaɗe asusun lamunin kuɗaɗen da ba a tambaya ba, kuma gwamnati za ta iya karɓar bashi daga ciki, amma za ta biya a duk lokacin da mai hannun jarin ya buƙata.
Zamo rago ba.
Kwairo na kira.
Mu kori jahilci.
A ranar 31 ga watan Disamban 2020 ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu akan kasafin kuɗin ƙasar na shekara ta 2021.
Ina takaicin taɓarɓarewar ilimin ƙasata yanzu komai.
A kasafin kuɗin, jimillar kuɗin da aka ware wa ofishin shugaban ƙasar na manyan ayyuka shine naira biliyan 3.82, sai naira biliyan 2.76 na ayyukan yau da kullum.
Kaga komai silar su ne zai samu kullum cikin ƙasata.
Shawarar tashar Kundin Shahara a nan kuma ita ce, idan har ka kasance ɗaya daga cikin mamallakan irin waɗancan asusun waɗanda suke da tarin citta amma an yi kamar ba a so ko kuma an manta da su, to sai ka gaggawar ɗaukar matakin kwashe cittarka kafin ta zama kwamashashiya.
Abin a duba maza da mata, malaman nan su ne silar mu.
Domin idan kai sake ko kuma kai wasa, to za ka ga saƙon ɗebewa ƙwalam ya faɗo cikin wayarka.
Musu dan ilimin mu cikin.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Ta maza da mata, haka ne za a sami gyara.
A gyara ilimin cikin ƙasa.